Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tartsatsin wuta kashi na 7. Bayan sun zauna ɗin, sai amarya Hablatu ta dubi kishiyarta ta ce, "Yanzu yayata, haka za mu zuba wa Gariyatu ido tana abin da ta ga dama don kawai ta haifa mai martaba ɗa? Sannan fa kar ki manta yayata, shi kenan fa duk wani sirrin sarki zai koma gare ta, tunda dai ta haifa masa abin da yake nema tun da daɗewa. Ki duba fa shekarun da kuka yi da mijinki, amma gashi lokaci ɗaya ya juya miki baya don kawai wannan shegiyar ta zo ta haifa masa abin da yake so. To lallai ya kamata mu tashi tsaye, mu ga mun magance wannan matsalar tun ma kafin abin ya yi nisa, don in muka tsaya muka zuba ido za a yi mana tsakiyar da babu ruwa." Hablatu ta ci gaba da cewa, "Ki ga fa tun yanzu kenan da ta haihu irin bishashar da sarki ya yi wa jama'ar ƙasar nan, kuma har ya ɗauke musu haraji na tsawon waɗansu watanni. Su da kansu har faɗa suke, tunda suke ba su taɓa ganin wannan haihuwa da Gariyatu ta yi ta zo ma kenan, ina kuma ga ɗan in ya girma. Saboda haka yayata, tun yanzu gwara mu san abin yi ga wannan al'amari." Harkatu ta janye hannunta daga tagumin da ta yi, sannan ta kai kallonta wajen Hablatu. "Ƙanwata, ai baki san yadda nake jin abin nan a zuciyata ba, tamkar wani mashi aka caka min a ƙahon zuci, haka nake jin wannan abin, domin tun ranar da Gariyatu ta samu juna biyu, tun daga wannan ranar bacci ya ƙaurace wa idanuwana, in ban da yawan tunani da yawan damuwa, babu abin da yake maƙare da zuciyata, musamman kuma da aka yi wannan haihuwar, sai abin duk ya zo ya ƙara dagulewa ya fita, domin yadda na ga sarki yana rabon dukiya a ranar, abin har tsoro ya bani. To yanzu ma kenan, ina kuma ga in yaron ya girma, don kuwa yanzu so da tattalin sarki ga baki ɗayansa zai koma ga wannan yaro. To amma kar ki damu ƙanwata, ki kwantar da hankalinki, domin na ɗaukan miki alƙawarin ko ta halin yaya zan san yadda zan yi sai na ga bayan wannan ɗa da Gariyatu ta haifa ga sarki, ko kuma na ga bayan ita kanta mahaifiyar tasa. Domin akwai wani bokana da yake min aiki a duk lokacin da buƙatarsa ta taso, kuma da zarar ya yi min nake ganin biyan buƙatata nan take. Don haka da zarar sarki gobe ya fita, mu ma sai mu fita mu tafi zuwa dajin da bokan nawa yake don sanar da shi abin da yake faruwa." Hablatu ta ƙyalle-ƙyalle da dariya saboda daɗin da ta ji na wannan maganar, sannan ta ce, "Yanzu dama yayata kin san da wannan bokan naki, amma tun farko kika ƙi sanar da ni? Kawai hanyar da ya kamata mu bi kenan wajen ganin mun salwantar da rayuwarta ko kuma ta jaririn da ta haifa." Hablatu ta ci gaba da cewa, "Na matsu sosai gobe ta yi domin zuwa isar da burin nan namu." A kashegarin ranar kuwa sarki ya hau ya tafi rangadi garin sirikinsa, wato Sarki Gazzu. Bayan tafiyar sarki da tsawon sa'a ɗaya, su ma matan sarkin guda biyu, uwar gida da amarya, suka yi ɓadda kama, suka hau dawakai biyu, suka kama hanya har suka je wajen ƙofar fita a garin nasu. Masu gadin ƙofar mutum uku suka tare su, suna tambayar su su waye. Da yake da zuciyarsu a bushe take, babu tsoro a cikinta, sai Hablatu ta yi gyaran murya ta ce musu, "Muna daga cikin tawagar sarki, kuma da mu aka shirya wannan tafiyar zuwa rangadi. To a lokacin da za su tafi, sai sarki ya samu wani aiki, ya ce mana in mun gama mu riske shi a ƙasar sirikinsa, wato Sarki Gazu, sannan mu shiga sauran garuruwan." Da waɗannan dogaran suka ji wannan magana daga bakin Hablatu, sai suka amince, kuma suka buɗe musu ƙofar, suka fita daga cikin garin, suka nausa daji su biyu. Can suna cikin tafiya sai Hablatu ta ce, "Gaskiya yayata, kina da ɗimbin basira, musamman da kika faɗi wannan maganar ga masu gadi ba tare da shakka ko wani kokwanto ba, da kuma canza murya da kika yi." Harkatu ta yi murmushi, "Ai ƙanwata, in kika ji ana tsoron abu, to mai tsoronsa ne ba shi da ƙeƙasasshiyar zuciya.
Amma a yadda ni ɗin nan zuciyata take a yanzu, babu abin da ba zan iya ba wajen ganin buƙatata ta biya. Kuma ban san lokacin da wannan dabarar ta zo min ba na faɗin wannan maganar, kawai dai ji na yi muryata ta zama ta maza ina furta wannan maganar kuma. Gashi sun amince da hakan. Wannan alama ce ta cewa akwai nasara a tare da mu. Sannan Harkatu ta ci gaba, ya ke ƙanwata, a yadda nake ji yanzu da zuciyata ta zama babu imani, in dai akan Gariyatu ne ko kuma jinjirinta, to zan iya yin komai, ciki kuwa har da salwantar da rai ko na wane ne, in dai akan hakan ne. Haka dai suka ci gaba da hira suna tafiya har suka je wannan daji da wannan bokan yake. Tsakanin dajin da wannan boka yake da garin Sarki Illatu tafiyar kilomita 5 ne, sai dai kuma wannan bokan yana cikin wani kogo ne da ke da tsananin duhu, kuma kogon yana kusa da wata ƙatuwar bishiyar tsamiya. Da zuwan su Harkatu gindin wannan bishiyar, wato kusa da wannan kogo, sai ta ƙunduma wata ashariya. Ita Hablatu, wanda wannan ashariyar ita ce sallama a wajen wannan bokan da suka zo wajensa. Can jimawa sai ga wata ƙaƙƙarfar iska ta taso gami da rugugi mai firgitarwa. To da yake ita amarya Hablatu ba ta saba ganin hakan ba, sai ta ɗan razana kaɗan. Amma Harkatu ta ce ta kwantar da hankalinta, bokan ne zai bayyana, kuma dama duk lokacin da zai bayyana gare ta sai ya yi haka. Suna cikin yin wannan maganar sai kawai ga boka Harjiru ya bayyana a gabansu. Daga shi sai fatar giwa da ya yafe al'aurarsa da ita, amma sauran jikinsa duk a waje yake, sai dai akwai guraye a ɗaure a wuyansa da kuma kunkuminsa, sannan ga wasu a ɗaure a damatsansa da kuma kansa. Bayan boka Harjiru ya gama bayyana, sai ya zauna a gindin wannan bishiyar tsamiyar, sannan ya umarci baƙinsa su ma suka zauna. Ai kuwa haka aka yi suka zauna a kusa da shi. Bayan sun zauna, sai boka Harjiru ya ce, "Ranki ya daɗe, ki ce ku ke tafi yanzu. Ai yanzu ‘'yar ƙarama ta bar nan gurin, kuma ita ta sanar da ni zuwanku, da ma dalilin da zai kawo ku na cewa kuna so ko dai a kashe ɗan da Gariyatu ta haifa, ko kuma a ɗauke ta ita kanta mahaifiyar tasa a haukata ta ta bar garin." Harkatu ta ce, "Boka, duk abin da ka ce haka ne, kuma muna so ne a yi mana aiki da gaggawa kamar yadda na san ka da, domin shi wannan aikin da za ka yi min ya sha bamban da sauran ayyukan da kake yi min a baya. Saboda haka ka san kuwa dole ne ladansa ya ninka nasu yawa nesa ba kusa ba." Boka Harjiru ya tuntsire da dariya ya ce, "Haka yake sarauniya, amma gidan Sarki Illatu da kuma kishiyarki ita ma shugabar kyawawa ta Sarki Illatu, wato kishiyarki Hablatu, ga ta nan a kusa da ke." Da ya gama faɗin haka sai Hablatu ta ce, "Boka, ka san wannan aikin da za ka yi mana ni da yayata aiki ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Saboda haka matuƙar wannan aiki da za ka yi mana ya yiwu, kana da lada mai tsoka ta ɓangare na." Da wannan bokan, wato boka Harjiru, ya ji haka kuma duk daga bakin Hablatu, sai kuma ya bushe da wata hamshaƙiyar dariya. Sai da ya yi ta ishe shi sannan ya yi shiru, sannan ya ce, "Yanzu kuwa da amincewar ɗan matsutsu zan yi muku aikin da za ku yaba da shi." Nan take boka Harjiru ya fara sambatu da wani tsibbace-tsibbace har tsawon kusan minti 30, sannan daga bisani ya ɗago kai ya dubi Harkatu ya ce musu, "Haƙiƙa aljanu, wato rauhanai na, sun faɗa min shi wannan yaron da kuke son kashewa ba zai taɓa mutuwa a hannunku ba, domin in ya girma zai zama gagarumin sadauki wanda duk lardin nan ba za a sami shi ba. Kuma bayan haka ba a fadar ƙasarku zai girma ba har ya shiga addinin Musulunci ba. Zai rayu a can wata ƙasa ta musulmi, amma daga baya bayan ya girma zai ce zai bi duk ƙasashen kafirai ya juyar da su zuwa addinin da yake kai na Musulunci, ciki kuwa har da ƙasarsa ta haihuwa, wato ƙasarku. Sannan kuma da sauran ƙasashe guda 48 ɗin nan da ke wannan nahiyar.
Ciki kuwa har da ƙasarku ke Hablatu da kuma ƙasar su mahaifiyarsa. Sai dai kuma ba zai taɓa samun nasara akan hakan ba, saboda wani babban dalili da za ku samu labari daga baya. Sannan bokan ya ci gaba, ita kuma mahaifiyarsa Gariyatu nan gaba kaɗan akwai abin da zai sa ta bar ƙasar zuwa wata ƙasa ta musulmai wanda a can za ta musulunta. Sai dai hadimai na ba su sanar da ni maƙasudin barinta garin naku ba. Sun dai ce min ko shekara ba za ta yi tare da wannan jariri da ta haifa ba za su tafi. A wannan lokacin ita kaɗai za ta tafi, amma shi kuma jaririn nata sai bayan wani tsawon lokaci ya bar fadar ƙasar taku, kamar yadda na sanar da ku a baya. Ba zai girma a cikin masarautar ku ba. Saboda haka yanzu me kuke so a yi muku? Za a bari ne har lokacin da ita kanta za ta bar ƙasar taku, ko kuma dai a yi muku abin da za ta tafi a gobe-goben nan? Harkatu ta ce, to ƙanwata, kin ji abin da boka ya ce, amma meye shawararki akan haka? Hablatu ta ce, ni dai a shawarata, tunda har akwai sanadin da zai sa ta bar wannan ƙasar, to mu ƙyale ta kawai har lokacin ya yi, wanda in ta tafi, ta tafi kenan har abada, ba ita ba dawowa wannan ƙasa tamu. Saboda duk sanda sarki yake mata, matuƙar ta shiga cikin addinin Musulunci, sun rabu kenan har abada. Shi kuma ɗanta za a bar shi ya girma a hannunmu, to bayan ya girma wahalar rayuwa ma sai ta sa ya fita ya bar masarautar ubansa da kansa. Harkatu ta dubi Hablatu suka ƙyalƙyale da dariya su biyun. Hakika ƙanwata, wannan shawarar taki ta yi, saboda haka hakan za a yi mata kawai. Ko da boka Harjili ya ji haka, sai ya ƙyalƙyale da dariya mai amon sauti, sai da ya yi ta ishe shi tukunna, sannan ya ce, to shikenan ranki ya daɗe, tun da haka kuka zaɓa. Nan take Harkatu da kishiyarta wato Hablatu suka ba wa boka Hariju kuɗi mai yawa, sannan suka yi godiya suka tashi suka koma zuwa garinsu. Da suka je bakin gate ɗin shiga garin nasu, sai masu gadin nan suka durƙusa suka gaishe su, domin a wannan lokacin ba su ɓadda kama ba. Sai masu gadin suka ce, ranki ya daɗe, ina kuka je kuma ba tare da masu rakiya ba? Ko kuwa dai kuna cikin tawagar sarki ne a fita rangadin da ya yi? Harkatu ta daka musu tsawa ta ce, ina ruwanku da wajen da muka je da za ku dame mu da tambaya? Ƙanwata, ƙyale su, zo mu tafi. Suka wuce suka bar masu gadin a durƙushe. Wata rana Harkatu ta shiga cikin ɗakin Gariyatu ta ce mata, to munafuka, shikenan burinki ya cika na haihuwa a garin mai martaba. To ina mai tabbatar maki ko da 'ya'ya 1000 kika haifa, tsatsanki ba zai taɓa mulkar ƙasar nan ba. Sannan ta juya ta tafi. Da fitarta Shalushatu ta ce wa Gimbiya, ranki ya daɗe, kin ga abin da nake sanar da ke tun ba yau ba ko? To ya kamata a ce mun sanarwa da sarki wannan musgunawar da suke yi miki, domin abin ya gaskiya ya yi yawa. Saboda haka ranki ya daɗe, ni fa sai dai fa ki yi haƙuri da ni, domin ko za su kashe ni sai na sanarwa da sarki irin halin da kike ciki a gidan nan na musgunawa. Gariyatu ta yi murmushi, sannan ta dafa kafaɗar Shaluhatu da ke tana zaune a kusa da ita ne da jariri Gariyatu a hannunta, ta ce mata, haba abokiyar shawarata, nawa ma duniyar take, me yasa ba za ki kasance mai haƙuri da dukkan al'amarin ki ba, musamman da kike son musulunta kamar yadda ni ma nake da niyyar yin hakan a zuciyata? Ki riga kin san haƙuri abu ne mai girma, musamman ga addinin da muke so mu koma na Musulunci. Saboda haka ki yi haƙuri da dukkanin abin da kishiyoyina suke yi min, duk kuwa da cewar na san dan kina ƙaunata ne shi yasa ranki yake ɓaci in kin ga ana musguna min ko muzanta min. Gariyatu ta ci gaba, saboda haka dan Allah ‘yar uwata, ki cire wannan a ranki, ki mai da komai ba komai ba, domin duk tsanani akwai sauƙi a tare da shi. Shaluhatu ta ce, to shikenan uwar gidana, ai ban isa na tsallake umarninki ba, kuma na daina faɗan wannan maganar daga yau. Bayan haka kuma ni ma zan ɗauki irin hali na haƙuri, wato irin halin mutane ma'abota addinin Musulunci. Bayan Shaluhatu ta gama yin wannan bayanin nata, sai Gariyatu ta karɓa. To haka duk nake so na ji daga gare ki, wato ki kasance mai haƙuri da kau da kai daga duk abin da Aka yi miki na musgunawa ko muzantawa. Sannan Gariyatu ta ci gaba, kuma daga yau kar ki ƙara kirana da ranki ya daɗe ko kuma ki ce uwar ɗakinki. Ki rinƙa kirana kawai da sunana Gariyatu, domin kiran nawa da sunana zai sa na fi jin daɗi. Idan kin kira ni, sannan kar ki manta da cewar yanzu fa ke ba baiwar kowa ba ce, yanzu ke mace ce mai ‘'yanci kamar kowace mace mai ‘'yanci. Uwar ɗakina kenan, ai har abada ke shugabata ce, kuma ban isa na daina ambatanki a matsayin uwar ɗakina ba, saboda ba a taɓa canzawa tuwo suna. Har kullum ni a matsayin kuyanga nake a wajenki. Da Gimbiya Gariyatu ta ji haka daga bakin Shalihatu, sai ta yi murmushi, sannan ta ce, to shi kenan tun da kin ce haka. Masu sauraro, kar fa ku manta, duk wannan badakala da ake sha tsakanin Gariyatu da kuma kishiyoyinta, ko sunan ɗan Gariyatun ba a yi ba har zuwa wajen bokan da suka yi, duk a cikin kwanakin da suka yi ne kafin a je kwana 7, wato kwanakin suna. Masu sauraro, ku yi min afuwa an tsaya ana. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Akwai tartsatsin wutan fa a ciki, masu sauraro, kar mu ƙosa, ku dai kasance tare da mu.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.